Idan kana son ka samu cikakkiyar fahimtar maudu'in da za mu tattauna yanzu, ka kalli bidiyon da muka yi a baya akan ilimin physics. To, za mu bayani ne akan acceleration due to gravity. Yanzu idan na jefa wannan abin haka sama, ba kenan kun ga da gudu ya dawo? To kenan dole akwai wani abin da yake turo abu ya faɗi ƙasa, wanda muke kira gravity, yawanci a kusa da farfajiyar duniya. To yanzu misali, idan mutum ya hau kan dogon bene sai ya jeho dutse, to kun ga zai taho zu da gudu, bam, zai taɓa ƙasa ba? To acceleration ɗin, wannan gudun da yake ɗauka duk sakan, duk sakan ɗaya gudun da yake ɗauka, duk sakan ɗaya gudun da yake ɗauka, shine acceleration due to gravity. Kuma masana kimiyya suka sun lissafa shi a matsayin baya wuce 9.8 meters per second square. To kenan wannan yana nuna mana tunda acceleration kamar change in speed duk sakan ne, to kenan zai zama to kenan mukan samu speed ko gudu na 9.8 meter per second duk sakan ɗaya. Sakan farko za mu samu 9.8 meter per second, sakan na biyu zai ƙaru da 9.8 meter per second, sakan na uku zai ƙaru da 9.8 meter per second, gudun kenan. To kenan sakan na farko mun samu wannan gudu na 9.8 meter per second, to sakan na biyu zai zamanto za mu ƙara 9.8 ɗin nan akan 9.8. To 9.8 times 2 kun ga zai kama 9 times 2, kun ga 18, 8 times 2 16, zai kama 19.6 kenan meters per second. To haka abin zai ta ƙaruwa, zai ta ƙaruwa, zai ta ƙaruwa duk sakan ɗin har ya zo ya dira ƙasa. Idan kana son ka kalli wasu bidiyoyin da suke da alaƙa da physics, za ka iya zuwa shafin yanar gizo-gizon kai tsaye na www.drkamalmb.com. Na gode.